ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربنا وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارنا الله وإياكم من البدع والنار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى yau za mu ci gaba, yau ma za mu ci gaba da karatunmu na littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah na al'imam Abi Abdullah al'imam Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub ibn al-Qayyim, rahmatullahi ta'ala alaina wa alaihi rahmatan wasi'a, wanda yau muna biyu, muna 4 ga watan Jumadal Ula, Dhulqa'da, hijirar annabinmu Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim tana da shekara 1446, wanda shi daidai da 2 ga watan 5, 2025 miladiya. Darasinmu na 71 kenan, inda za mu tashi kan ko kuma a cikin albabu sadis wal khamsun fi dhikri ikhtilafin nasi fi ahli hal fi aljannati hamlun wa wilada am la. Muna cikin fasalin ko babin, sai lokaci tun mana muka tsaya wancan sati ma dama da ko da shi muka daga farko. Ina ga a wancan za mu tashi kan فقال أنبئك بمثل ذلك في آل، فقلت يا رسول الله كيف يجمعنا بعدما تمزقنا الرياح والبلا والسباع. Wannan sahabi da ya zo yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda da daman su sun shafi imani da kuma gaibi, shine yake tambayar Annabi alaihi salam, ya ce kaifa yajma'una ba'da ma tamazzaqna, yaya Allah zai iya tattaro mu bayan mun riga mun yi gutsi-gutsi? Tamazzaqana riyah, iska ta yi gutsi-gutsi da mu, wal bila, da rududdika mun yi fata-fata, wasiba, wasu kuma zakoki ma sun riga sun cinye su, an haƙe kabarinsu an cinye. Wannan na daga cikin abin da wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a cikin zukatan muminai, wanda yana daga cikin rukunin imani, shine imani da tashin alkiyama da kuma tashin mutane bayan mutuwa, kamar yadda Allah jalla wa ala ce wa anna Allah yab'athu man fil qubur, kuma lallai Allah zai taso da waɗanda ke cikin kaburbura suka riga suka mutu. A hasu sukan tattauna a junansu suna cewa wato mu ba ku labari game da wani mutum da yake cewa wai idza muzziqtum kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid. Sai su ce wai yanzu idan kuka mutsutsuke, kuka yi ratata, wasu abubuwa sun cinye su, wasu ƙasa ta cinye su, wasu iska ta batar da akar ɗinsu, wai to bayan haka za a iya tashin mu? Yana daga cikin abin da ke bugun kwakwalan kafirai. To sai shi ma wanda yake tambayar Annabi alaihi salam, faqala unabbi'uka bimithli dhalika fi ala'illah, ya ce bari baka labarin irin hakan a mutum a taso a cikin ni'imomin Allah na duniya da muke rayuwa da su. Ai sau da yawa kawai rashin kai hankali ne kan abu.
Amma ga abu nan yana faruwa kullum wanda yake nuna maka hakan, amma yayin da baka kai hankalinka ba sai ka kore shi. Wallahi, wato a hankali ma ka ɗauko wancan ka auna da wannan, to za ka tabbatar shi ma mai iya yiwuwa ne. To sai Annabi alaihi salam ya kwatanta mai da abin da ya sani, ya ce al'ard, ka dubi ƙasa, ashrafta alaiha wa hiya madara. Karin abin da ka sani da gangane da ƙasa, ka ganta a bushe kawai, taɓo, yimɓu, baliya, rududdigaggiya. Faƙulta la tahya abadan. Kai a tunaninka ma sai ka ce ai ƙasa ba za ta kuma rayuwa har abada. Ciyawa ko shuka, in ka je gona a yanzu za ka ga a bushe take kawai, to wato kamar wato taɓo ne kawai. Saboda haka thumma arsala rabbuka alaiha sama, sai kuma Allah ya aiko ma ita ƙasar ruwan sama. As-sama nan yana nufin ruwan sama. Falam talbaf alaik, ba wata dadewa gare ka, bata ma wani daɗe ma, illa ayyama, da ruwan sama ya sauka kawai ‘yan kwanaki ne, hatta ashrafta alaiha wa hiya shirbatun wahida, kaga ta koma ta yi kore, ta haɗe gaba ɗaya, ta yi kyau. Wala amru ilahika lahu aqdaru ala an yajma'ahum min al-ma. Na rantse da rayuwar Ubangijinka, Allah yana da iko sama da yadda yake samar da shuka ta fito bayan ta mutu, wato ya samar da ya dawo da mutane daga ruwa, ala an yajma'a nabatil ard, ya taro tsirran ƙasa, fa yakhrujuna min al-adwa, mutane su fuffuto daga cikin kaburbara, wa min masari'ihim, daga inda suka faɗi suka kwanta, fa yanzuruna ilaihi wa yanzuru ilayhi, fa tanzuruna ilaihi, ku ga Allah, wa yanzuru ilaikum, ya ga ku jalla jalalu. Zai taso su kamar yadda Allah jalla wala suratu Qaf yake cewa wa nazzalna minas samaa'i ma'an mubarakan fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid. Kuri kenan, rizqan lil ibad. Yace muka sassaukar daga sama ruwa mai albarka, wato muka tsirar da ƙwaya wadda za ta kai har a girbe ta domin arzikta bayi. Wa ahyayna bihi baldatan maita, maraya gari wanda iriga ya mutu da wannan ruwan. Kadhalika al-khuruj. To yadda kaga ruwa na jika ƙasa ta fito da tsirrai bayan ƙasar ta bushe ta yi fetal, bayan da sa'idan juruza ne, bayan da sa'idan zal. Qala qultu ya Rasulullah, ya ce sai nace ya ma'aikin Allah, in ji Laqit, fa kaifa wa nahnu mil'ul ard, muga Allah ya gamu, to ya haka za ta yi bayan mun cika ƙasa, wa huwa shakhsun wahid, shi kuma abu ɗaya ne, yanzuru ilaina, misalin da zai mazo maka da abin a cikin ni'imomin Allah na yau da gobe wanda yake faruwa kake kau da kai baka gani. Ash-shamsu wal qamar, dubi rana da wata, minhu aya ayatun minhu saghiratun tarawnaha, ai aya ce daga Allah yar kankanuwa ita ranar, haka ma wata, amma kuma gashi kuna kallanta, ballantana ubangijin da ita. Wa yarayanikum, wata da rana kuna duk daga inda kuke kuna kallon su, suna kallon ku. Wa yarayanikum sa'a wahida, a lokaci guda ba mai hankadar wani ko mai matsar wani sanda kowa ke kallon wata ko rana. La tudarruna fi ru'yatihima, ba kwa matsetseniya a wajen kallon rana da wata. Wala amru ilahika lahu aqdaru ala an yarakum wa tarawnahu minhuma. Na rantse da rayuwar Ubangijinka, Allah ya fi iko akan ya wato ya zama ya gan ku, ku gan shi, sama da yadda kuke ganin rana da wata suke gano. Qultu ya Rasulullah, fama yaf'alu bina rabbuna idza laqina? Sai na kuma ce to ya Rasulullah, me Ubangijinmu zai mana in mun gamu da shi?
Qal, sai Annabi alaihi salam ya ce tu'raduna alaihi badiya, za a baje kolinku gaba ga Ubangiji a bayyane. Yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, rannan ne za a yi baje kolinku gaban Allah, ba wani abin ku da zai koye wa Allah. Wa uridu ala rabbika saffa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. A baje kolin ku gaba ga Ubangijinka sahu sahu, babu wanda bai zo ba, kuma da ɗaiɗai da ɗaiɗai za a zo kamar yadda aka zo duniya da ɗaiɗai da ɗaiɗai ɗin. Qal, ya ce badiyatun lahu safahatikum, ya zama duk fuskokinku suna bayyana gare shi. La takhfa alaihi minkum khafiya, ba wani abun ku da zai koye masa ya zama bai sani ba. Fa ya'khudhu rabbuka azza wa jalla bi yadihi gharfatan min al-ma, Ubangijinka zai ɗebi kamfata da hannunsa wanda ta dace da shi. Walau yadani kama yaqulu ilahuna wal kayfu mumtani'un 'anir rahmani. Ya ce yana da hannaye, bal yadahu mabsutatan. Yace to kamar yadda ya faɗa shi ya san hannayen, amma dai wato ainihin ya ciri ya girmama daga a ce yayi kama da wata ko wani abu cikin halittarsa jalla jalal. Fa yandahu qablakum qibalakum biha, sai yayyafa a sitin kuruwan. Fala amru ilahi kama yukhti'u wajhu ahadin minkum minha qatara. Na rantse da mamallakin Ubangiji, na rantse da rayuwar Ubangijinka, ba wani wanda wannan ɗigon ruwan zai fuske, zai kauce wa fuska tasa. Fa amma almuslimu fatada'a wajhuhu mithla ar-raytati al-bayda. In musulmi ne, sai in ruwan ya ɗiga sai mai da fuskarsa kamar farar takarda fes, kamar yadda Allah ya ce wujuhun yawma idin musfira dahikatun mustabshira. Wasu fuskoki ayran nan suna haske, suna dariya, suna farin ciki da bishara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, randa wasu fuskoki za su fari tas su haske, a ran nan kuma wasu za su biki irin. Allah ka kiyashe. Wa amma kafiru fatakhtama wajha, amma idan kafiri ne sai ta bugi, fatuhattimu wajha, sai ta ragargaza fuskarsa, bi mithli al-hamim al-aswad, yadda ka san baƙin gawayi irin ala baki, wato ruwan zafi baki irin. Ala thumma yansarifu nabiyyukum sallallahu alaihi wasallam, ku saurara, sai kuma annabinku ya tafi. Wa yansarifu ala atharihi salihun, salihan bayi su masu bi bayansa sallallahu alaihi wasallam. Fa yaslukuna jisran minan nar, sai su hau kan gadan nan ta wuta, shine sirati. Wa kada siratu yumaddu fawqa jahannama famuwahhidun najin wa akharu muhmalu. Sirati da a miƙe gadarsa akan jahannama, mai tauhidi ya tsira, wanda bai da tauhidi ya fada ciki. Wa siratuna haqqun wa hawdu nabiyyina sidqun lahu adadun nujumi awani. Allamatul Qahtani ya ce sirati gaskiya ne, da kuma tafkin annabin mu gaske ne, gwargwadon ababen shan tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon adadin taurari. Allah ka shayar da mu da iyayenmu. Yace fa yatawa ahadukumul jamra, a cikin al'umma ta ɗaya daga cikin wani zai taka gawayi, fa yaqulu has, ce wai, fa yaqulu rabbuk aw innahu, fa yattali'una ala hawdir rasul, sai ubangijin kai ce su ko kuma su sun kayo tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ala idma, wato cikin ish. Wallahi la ila qat ma ra'aitaha, Wani irin matsanancin kishin da baka taba jin irinsa ba, a nan za a gangaro. Fala amru ilahi kama yabsutu wahidu minkum yada, na rantse da rayuwar Ubangijinka, duk wanda ya mika hannunsa zai ɗau masaki na sha, illa waqa alaiha qadhun, sai ya faɗo, wato ya wani koko ko mazubi ya faɗo masa. Wa mutahhara min at-tuf wal bawl, min at-tuf wal bawl wal adha, ababan tsarkakewa daga bayan gari da fitsari da kazanta. Wa tuhbasu shamsu wal qamar, a tsare rana da wata, fala tarawna minhuma wahida, ba ku ganin rana ko wata. Qala qultu ya Rasulullah, fa bima nabsur? Tiya bakin Allah, duniya rana ke haska mu gani, wata ke haska mu gani, to da me za mu dinga kallo a lokacin? Qala ce bi mithli basarika sa'ataka hadi. Kaga yanzu da asuba gari ya dan waye muke magana, to kamar wannan lokacin haka za a gani taron alkiyama, ba rana ba wata, amma lokaci gari ya yi haske. Wa dhalika ma tulu'i shamsi fi yawmin ashraqathu al-ard, wato rana kamar lokacin daidai hudowar rana amma bata hudo ba, a ranar da rana za ta hasko. Thumma wajahat al-jibal, duwatsu kuma su fuskanci ta. Qala qultu ya Rasulullah, fa bima nujza min hasanatina wa sayyi'atina? Yace ma'aikin Allah, da me za a dinga saka mana cikin kyawun ayyukanmu da miyagu? Qal, ya ce alhasanatu bi ashri amthali, in kai aiki mai kyau ɗaya, rubi za a yi mata sau 10. Wasayyi'atu bi mithliha, in kai mummuna iya ƙwaya ɗaya nan za a rubuta ma. Illa an ya'fu, sai in al'afwa, sai in Allah ya afuwa. Allah kai mana afuwa. Qala qultu ya Rasulullahi, mal jannatu wa man nar? Yace nace ya ma'aikin Allah, ya aljanna take, ya wuta take? Qala, ya ce la'amru ilahi, na rantse da rayuwar Ubangijinka, inna lillahi sab'atu abwab, wuta na da ba ƙofa bakwai. Laha sab'atu abwab, li kulli babin minhum juz'un maqsum, ma minhunna baban, wato babu tazara, wato tazarar da ke tsakanin ƙofa da ƙofa, illa yasiru rakibu bainahuma 70 ama, mahayi sai ya hau doki su kwana shekara 70 daga tazarar ƙofar wuta zuwa ɗaya ƙofar. Wa inna lil jannati thamaniyatu abwab, ita ma aljanna tana da ƙofofi takwas. Ma minhunna baban, ba ƙofa bi tazara tsakanin aljanna, illa yasiru rakibu bainahuma 70 ama, mahayi zai yi tafiya tazarar shekara 70. Qala qultu ya Rasulullahi, fa ala ma nattali'u min aljanna? Sai na kuma cewa ya Rasulullah, mun shiga aljanna, me za mu ringa leƙowa? Idan za ka hango abu daga nesa a cikin fili, akwai abin da ka hango ya baka sha'awa. Akwai wurin da za ka hango na ciyayi ne kore, akwai abin sha'awa wanda daga nesa ya fi abin sha'awa an ka kallo shi sosai. Yake kwatanta wannan. Allah ka sa mu na ciki. Qal, annabi alaihi salam ya ce kuna daga daka ko kuna daga inda kuke na kan tudu? Yace ala anhari, daga inda kuke za ku ringa tsinkayo rafuffuka min asalin musaffa, na tatattar giya, wa anharin min ka'sin ma biha suda'u wala nadam, da rafuka su kuma na giya ba a samun ciwon kai ko da na sani a ciki. Wa naharun min laban, da wasu rafukan na nono, lam yataghayyar ta'am, ɗanɗanansa bai taɓa canzawa ba kuma ba zai canza ba. Wa ma'in ghairi asin, ga ruwa wani iri wanda bai gurɓace ba. Wa bi fakiha, fita hango kayan itaciya na marmari, la'amru ilahika mimma ta'lamuna wa khairun min mithlihi ma. Na rantse da rayuwar Ubangijinka, a cikin kayayyakin marmarin wasu kun san su, waɗansu kuma sun fi ma waɗanda kuka sani a duniya. Wa azwajun mutahhara, an ci nama, an sha kayan marmari, an sha giya, an sha zuma, an sha nono, me ya rage? Sai mace. Allah ce to ga mata tsarkaka. Annabi alaihi salam ce ga mata tsarkaka, tsarkaka ta kowace fiska, tsarkin zuciya da tsarkin sarari, tsarkin batini da tsarkin zahiri.
Ba ta da dattin tunani, ba ta da dattin magana, ba ta da dattin halitta, ba ta da datti na kowane irin datti. Nahnu nawa'im wal khawalid khayratun kamilatul husni wal ihsani, lasna namutu wa la nakhafu wa ma lana sakhatun wa la dhignun min al adghani, tuba liman kunna lahu wa kadhaka tuba للذي هو حظنا لحظان، في ذاك آثار روينا وذكرها في الترمذي ومعجم الطبراني، ورواه يحيى شيخ الأوزاعي تفسيرا للفظة يحضرون أغاني. Suna cewa mu ne nan ni'imomi tsantsa, dawwamammu a cikin ni'imomi, zaɓaɓan mata masu cikakken kyau da ihsani. Ba mu ba mutuwa, ba mu ba ma tsoro, ba a ƙin mu ba mu ƙi, ba a fushi da mu ba mu yi, ba a mana abin da za mu fushi, ba ma abin da za a yi fushi da mu. Haka kuma za mu dawwama, ba mu ba mutuwa. Sai su ce kai, wanda isa mu a matsayin mata ya ji daɗinsa, wanda muka samu a matsayin miji ya ji daɗinsa. Ya Allah, ka datar da mu. To saboda haka yake cewa wato ainihin haka da a gani da mate kun ya ce, qultu ya rasulullahi walana fiha azwaj? Ma'aikin Allah, a aljanna ma mi mata sama da guda? Wa minhun aw minhunna salihat? To a matan aljanna akwai salihai? Subhanallah. Qal as-salihatu lis-salihin. Ai dama mata salihai na maza salihai ne. Talazzuna bihinna, ku ji daɗi da su, mithlu ladzatikum fi dunya, yadda ka san a duniya kana jin daɗi da iyalinka haka a can. Wa yalidhna bikum ghayra alla tawalad, su ma su ji daɗi da ku amma ba haihuwa a can. Kaga sai da ya ce salihat, domin mace ta gari ni'ima ce. Allah ka datar da mu ya Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mastafada almu'min ba'da taqwallahi khairun min zawjatin salihah, aw kama qala. Ba abin da mumini ya mora a doron ƙasa, ba wata ni'ima da mumini ya gurgura ya ji daɗinta a duniya wanda ya bi masa in dai banda tsoron Allah kamar mace ta gari. Allah ka datar da mu ya Allah. Babu shakka mace ta gari ni'ima ce, babu shakka mace ta gari kwanciyar hankali ce ga dukkanin namiji, babu shakka mace ta gari a bar nema ce. Haka kuma a wani hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wato ad-dunya mata wa khairu mata'i al-mar'atu salihah. Duniya wuri ne da idan dama ta kama ana jin daɗi, ana more ta, amma alkhairin mafi alkhairin more rayuwar duniya, Alhaji, ba ka tara kuɗi ba ne, Alhaji, ba ka tara abokai ba ne, almar'atu salihah, ka samu mace ta gari. Irin su Allah ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Yace kai, ai ka ga mace wato matan nan na gari, matan nan masu da'a, matan nan masu yawan ibada, masu kiyaye gaibu da abin da Allah ya kiyaye. Shi yasa su ma a waƙar za su ce lasna na khafu wa lasna na kafu, ba ma tsoro, ba ma kuma bakin ciki, ba kuma a bakin ciki da mu. So da ka samun mace ta gari arziki ne. Ya Ubangiji, ka datar da mu ya rabbal alamin. Shi sa ya tambaya akwai mata kuma. So da yawanci in mace ta cika kyau to bata cika zama ta gari ba galiba. Kyan nan nata sai ya zuga ta, sai kaga ta zama kyan ɗan maciji da Annabi alaihi salam yake jan kunnen maza, ka kiyayi wannan kyan ɗan na ɗan macijin, ka je ya ruɗe ka, ka je ya ruɗe ka, ka je ka rasa inda kyan yake saboda mugun hali. Allah ya kiyaye. Amma mace duk wacce Allah subhanahu wata'ala ya maka arzikin haɗuwa da kai, ka dace da mace ta gari, ai ka gama arziki. Ba ruwanta, yardar Allah take nema a cikin maka biyayya. Ba wai tana zaune ba ne dan zaman kanta ko buƙatar ta, a'a.
So da haka ita yardar Allah take nema a cikin biyayya gare ka. Ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka ɓata mata ko ita ta ɓata ma miji, za ta zo gare shi ta ce, ba zan iya rintsa idona ba har sai ka yarda. Irin su waɗannan Annabi alaihi salam yake cewa nisa'ukum min ahlil janna, matanku cikin ƴan aljanna su ne wanda kuke so ɗin nan suke son ku. Matar da ko ita ta yi laifi ko ita aka yi wa laifi, ta gamsu ita ce a ƙasa, za ta zo ta ɗora hannunta akan hannun mijinta ta ce la azuqu ghamdan hatta tarda, ba yadda za a iya rintsa ido in ji daɗi, ba zan iya ci ba, ba zan sha ba, aiki na kenan, aikin da ba zan bari ba sai na cin masa, ba zan ɗanɗana komai na nutsuwa ba har sai ka yarda, sai ka sauka daga kan fushin nan naka. Allah ka samu dace. To shi yasa shi wannan bawan Allah ya tambayi Annabi alaihi salam, ya ji an ce akwai mata, ya ce amma na gari ko? Domin mace ta gari ko guda nawa ne in ana yin sama da huɗu baka da matsala. Amma idan baka ka samu wato katakoriya, to irin wannan wato ita kadai in an raba ta gida 10 mata ma yawa, ita kadai da zai yi a raba ta gida 10 saboda matsalolin ta, can matsala, can matsala, duk ta inda ka biyo ta matsala za ka samu. Allah shi kyauta. To so da haka nan ya ce qala Laqit, sai Laqit ya ce fa qultu a aqsa ma nahnu balighuna wa muntahuna ilai, ƙarshen abin da za mu kai mu tuke gare shi. Falam yujibhu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai baki Allah bai bashi ansa ba. Qultu ya rasulullahi alama ubayi'u, da aka gama masa bayani na aljanna sai ya ce nace ya bakin Allah, a bisa me zan ma taffa? Fa basata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yada, sai shugabanmu annabinmu Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim ya miƙo hannunsa mai albarka, wa qala, sai ya ce ala iqamis sala, wannan aljannar duk da na baka labari ita kake so, to zaka mun mubaya akan cewa zaka tsai da sallah. Yan uwa, sallah, sallah, wa ita'iz zaka, za kuma ka ba da zakka, wa alla tushrika billahi ilahan ghaira, kuma ba za ka haɗa tare da Allah wani abin bautan daban da ba Allah. Tauhidi, sallah, zakka. In shi tauhidi aikin zuciya wanda zai tsantsance ka zanto ka yadda da Allah, ka yi imani da shi, radita bihi rabban wa bidinihi dina, ka yadda da shi kaɗai a matsayin Ubangiji, ba ƙanƙanin abinka da babbanka da zai taso face shi za ka fake jalla jalalu. Babu wani lamarinka da zai motso face gare shi za ka je jalla jalalu. Kana sa wa ranka cewa ka gamsu 100% ba ka da wani abu da ka isa ka yi wa kanka tun kana raye, ballantana ka mutu in bai taimake ka ba. Ka tabbatar da la haula laka fi ta'atillahi wala quwwata laka an ma'siyatillahi illa bi ma'unatin minhu jalla jalaluhu. Kai ɗin ko a ibada bakka da ƙarfin da zaka iya guje wa sabo sai ya taimake ka, bakka da ƙarfin da zaka iya ɗa'a sai ya taimaka maka. Su ne mafi girman abin da kake a duniya. To sauran abin da zai zama duk tawabi ne, ka ci ka sha, ka yi arziki, ka yi gida, ka yi ‘ya'ya, ka sami lafiya, in maka da lafiya ka warke, ka yi rauni ka sami lafiya, a tsare ka, duk suna ƙarƙashin wannan. Allah ka zama gatanmu. Sai kuma gaba na biyu shine sallah, wadda ita kuma take nuna tauhidin. Shi yasa gwargwadon imaninka da yardarka da tauhidinka, gwargwadon kyautata sallarka. Shi yasa ba a yi manzon Allah alaihi afdalus salawati wa atammu taslim kyautata sallah ba. Idan a farilla ne baka ga limami mai cika karatu da ruku'i da sujada, kuma ba a daɗe yadda za a shiga rayuwar wani ba a farilla kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin ko da zai yi nafila zai wa kansa, kafafuwa ma ciwo suke ba a san suna yi ba, saboda sanin tauhidi da kuma mahimmancin sallah. Sallah ‘yan uwa, mahimmancin sallah ya sa ko 'Yan wuta in suka shiga wuta, Allah ya kiyaye, goshinsu da gaban da suke a sujada da shi wuta ba ta ci, ta nan ake ganewa ake cetonsu. ‘Yan aljanna in an tashi musu ado, min asawira min zahabin wa lu'lu'a yuhallawu, a musu ado daga awarwarai na azurfa da gwal, shi ma gurbin sallah ake dubawa a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tablughul hilyatu min al-mu'min haythu yablughu al-wudu. Inda alwala take isa, nan ce inda wato adam mumini zai isa kayan adam. Haka in an tashi tarin alkiyama, ita wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama a dandazon al'ummatai da alamar sallah ake gane ta, su je su sha tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Inna ummati yud'auna yawm al-qiyamah ghurran muhajjalin. Al'umma ta, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ran kiyama za a kira su ne suna fari biyar, min atharil wudu, na gurbin nan na alwala. Fuskar ka ɗan uwa da hannayen da ke wankewa da ƙafa, nan ne zai sa ya dinga haske, a gane cewa kai al'ummar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Sallah, a cikin sallah ne kake samun kusaci da Allah, ka samu babban matsayi a aljanna. Allah ta'ala ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alƙawarin maqaman mahmuda, amma ya ce da shi sallah dan ya samu ƙari a kansa ta qiyamul layl. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddaren nan yi tahajjudi da Alƙur'ani, ƙari ne a kanka, ba shakka Ubangijinka zai tsaye da kai da wannan a maƙami mahmudi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bawa bai yi wa Allah sujada daga ƙwaya ɗaya face sai Allah ya ɗaga shi. Daga darajar a aljanna yake nufi Alaji, ɗaukaka darajar ta a gurin Allah jalla wa ala. So da ka kula da sallah, musamman ta farilla. Sannan a zaman ka na kabari ne zai ɗebe ma kewa ne sallah ce. Idan ka gama ansa tambayoyi, lokacin na sallah azhar ne, sallah azhar za ta zo, ku kama shira har lokacin la'asar sai ta tafi, sai azhar la'asar ta zo, magaruba. Kana cikin wannan ɗebe kewar tun da gaba ɗaya sallah biyar ɗin suna ta zarya dare da rana, wannan ba za ta tafi sai wannan ta zo, har a tashi alkiyama kana cikin wannan ɗebe kewar. Me za ka yi ba sallah ba a wannan duniya? Me kake da shi wanda ya fi sallah a wannan duniya? Duk abin da ka fara a wannan duniyar za ka bar shi, za kuma a ci gaba da yi. Kuma abin da aka ci gaba da yi in ba naka ba ne, ba ka da wani lada. Ko kai ka assasa, in ba da niyya mai kyau ba, ka da wani lada. Abin nan dai da kai shi za ka gani a kabarinka. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Allah ya ce ba wani abu da za ka mutum da shi da abin da ya aikata, kuma zai ga aikinsa, kuma a saka mai mafi kyan sakamako. Kai ka yi sallah, ka wuce, ka gama, amma ta je ta ɗebe maka. Duba isha, daga lokacin isha ya za ta zo, magariba ta tafi, ta yi ta ɗebe maka kewa fa sai asuba ta zo. Ishan nan ta yi ta ɗebe maka kewa sai asuba ta zo. A sahun gaban kana zama sahun gaba a sallah, in an je fadar Ubangiji kana sahun gaba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce qurbun bi qurbin bu'dun bi bu'din hikmatud dayya. Yadda ka san kai dan sahun baya ne a masallacin unguwarku, a masallaci ko yaushe, to a wajen fadar Allah, ran taron Allah da masoyinsa yin aljanna, kana sahun baya. In ɗan gaba ne kai, nan ma kana sahun gaba. Shi yasa yake cewa da kun san abin da ke cikin kiran sallah da kuma sahun nan na farko, kuma ba zai yi a samu ba sai da ƙuri'a. To da sai da ƙuri'a za a dinga samun sahun farko. Ya Ubangiji, ka datar da mu. Sannan a cikin sallah ne kake da kiran sallah, wanda kiran sallar da kake yi, adadin halittun da ke sauraron kiran sallarka ran kiyama za su shaida a kanka. Gidajen unguwarku, bishiyoyin unguwarku, rufin unguwarku, duk ƙwarin da ke rayuwa da awaki da tumakin unguwarku, in kana kiran sallah ran kiyama za su ba da shaida akan ka kai mumini ne. Subhanallah.
Shi yasa sai ma'aikin Allah ya ce sallah. Bayan sallah wanda haƙƙi ne na Ubangiji tsantsa, baka kuma da wani aiki, wato aiki mafi kyau irin na taimakon bayan Allah. Taimakon bayan Allah na daga cikin taimakon bayan Allah zakka wadda take ta wajibi, fidda haƙƙin Allah wanda in baka fitar baran kiyama za a ma azaba da shi. Walladina yaknizuna dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Ai wanda ke ɓoye taskokin gwal da azurfa da kowace irin dukiya ba sa ciyarwa don Allah, ba su labarin azaba mai radadi. Yau mai yuhma alaiha, ran da za a gashe su akan dukiyar, fi nari jahannam, a wutar jahannama, fatukwa biha, ayi lalas da dukiyar, jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, bayan su, kuyabunsu, goshinansu, a ce hada ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Yo ai ga abin da kuka ɓoye wa kanku, to ku dandana abin da kuke boyewa, baka amfana ba, kuma an wawashe ka mutu, kuma ka ji ane maka azaba akai. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairun lahum, bal huwa khairan lahum, bal huwa sharrun lahum. Kada su zata masu rowa da abin da Allah ke ba su na falala tasa alheri ne gare su, rowa ai sharri ne a gare su. Sayutawwaqun, za a yi musu wato sakandami, ma bakilu bihi yawm al-qiyama, da abin da suka yi rowa da shi ranar kiyama, kuma ƙarshe su tara su ki fidda haƙƙin Allah su mutu. Walillahi miratus samawati wal ard wallahu bima ta'maluna kabir. Guri uku ya ce Allah ke gaje sama da ƙasa, ya baka aro baka yi amfani da shi ba, zai gaje kayansa. Saboda haka baka yi alkhairi ba, kuma Allah zai kama ka akan wannan. Ya Ubangiji, ka kiyaye mu, ka datar da mu. Saboda haka sai ya ce masa da wannan. Haka kuma ciyarwa ta sadaka da ta dukkan alkhairi, ciyar da ɗan adam, dabba ma ka ciyar da ita lada ne, ka ciyar da ita lada ne, ballanta ma kuma ɗan adam ka ba shi gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya hore maka. Ya Ubangiji, ka datar da mu. Na'am, ma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da yi masa bayani. Qala qultu wa inna lana ma bayna al-mashriqi wal maghrib, kenan muna da in mun yi wannan mu samu abin da ke tsakanin magabashin mabudan rana da mafaɗarta. Fa qabada an-nabi sallallahu alaihi wasallam yada, sai manzo Allah ya danke hannayensa bayan wa basata, ya ficin fada asabi'ahu, ya buɗe yatsunsa alaihi salatu wassalam. Wa dhanna anni mushtaridun shay'an la yu'tini, sai iza zan mai wani sharaɗin ne da ba zai ban ba. Qala qultu nahillu minhuma haythu shi'na, za mu sauka inda a aljanna ne tsakanin mahudar rana da faɗinta, ma'ana kewayen aljannan mutum ɗaya ta kai duniya gaba ɗayanta daga gaba zuwa yamma, inda muka ga dama. Wala yajni alamri'in illa nafsuhu, ya zama ba wani wanda zai maka rotse in ba kai kanka ba. Fa basata yada, sai shimfiɗa hannunsa alaihi salam, wa qala dhalika lak, na lamunce maka wannan. Kaji sahabbai malam yan gata. Tahillu haythu shi'ta, ka je duk inda zaka damu samu, duk an ka shiga aljanna duk inda kake so zaka shiga. Wala yajni alayka illa nafsuhu, kuma duk abin da ka mallaka ba mai taba ma, ba mai ji ma ciwo, ba mai kwashe ma kaya, kai za ka more, ka mutsike, ka gwangwaje ka abin da kake so a cikin ta. Allah ka datar da mu. Qala ya ce fansarafna, sai muka tafi. Wa qala inna hadaini la amru ilahika in hadathat illa annahuma man ittaqa an-nas. Yace kaga abu biyun nan, na rantse da rayuwar Ubangijinka, in haddatha, in kazantar, illa annahuma man ittaqa an-nas fil ula wal akhirah, wanda yake yayi mutane a ta farko da ta ƙarshe. Fa qala lahu Ka'ab ibn al-Jidariya aku Bani Bakr bin Kilab, man hum ya Rasulullah? Nace suwa kenan? Qala ya ce Banul Muntafiq ahlu dhalik, Banul Muntafiq mana dangin wannan. Qala fansarafna wa aqbaltu alayhi, da muka tawani kuma sai na fuskanto shi. Qultu ya Rasulullahi, hal li ahadin mimman mada min khabarin fi jahiliyatihim? Wanda suka mutu a zamanin jahiliya akwai labarin su? Qala ya ce qala rajulun min ardi Quraish, a cikin mutanen da muke tare akwai wanda daga cikin Quraisha sai ce wallahi inna abakal Muntafiq la fin nar. Yace ya rantse babanka wane Tunda ya mutu a jahiliya mushriki ne, dan wuta ne. Qala fa ka'annahu qad waqa'a harrun min jildi, yanda ka san ya babbake mun fata, wa wajhi, da fuskata, wa lahmi, da dama na, mimma qal, saboda wannan magana da ya faɗa, li abi ala ru'usin nas, ya ce babana iya wuta a cikin mutane. Fa amamtu an aqula wa abuk ya rasulullah, sai na so na ce hadda mahaifinka. Thumma idil ukhra ajmal, sai na ga wannan ce mahaifinka, wato akwai wata kalmar tafi wannan kyau. Fa qultu ya rasulullah wa ahluk, ce hal ahlinka ya rasulullah? Qala wa ahli la amrullah, ya ce eh, yan uwana ma wanda ba su yi imani ba, na rantse da rayuwar Allah, wanda bai zama mumini ba irin Abu Lahab za su je wuta. Yace ma ataitu alaihi min qabrin amirin aw qurashi, ban bi ta kabarin wani ba amire ko ba quraishi ba, min mushrikin, in dai mushriki ne, fa qul arsalani ilayka Muhammadu sallama, kace wane ya aiko ni gare ka, fa abshir bima yasuuka, ina maka labarin abin da zai bakanta ma, tunda ka san Allah baka bi shi ba. Tajurru ala wajhika, tujarru ala wajhika, ran kiyama da azaka akan fuska, wa batnika fi nar, da fuskarka da cikinka akan wuta. Qala qultu ya rasulullahi ma fa'ala Allah bihim dhalik, nace ya ma'aikin Allah, me yasa Allah ya musu haka? Wa qad kanu ala amalin la yusiluna illa iya. A jahiliya suna addini, kuma a ganin su ba wani addini mai kyau in ba wannan ba. Wa kanu yahsibunahum muslihin, su sun zaci cewa ya abu ne mai kyau suke yi. Qala dhalika bi anna Allah azza wa jalla ba'atha fi akhiri kulli sab'i umamin nabiyyan. Ai saboda duk wanda da'awar annabi ta je masa bayan dukkan bakwai Allah na aiko annabi cikin al'umma, faman asa nabiyahu kana min ad-dallin. Duk wanda annabin ya zo kuma ya san ya zo da'awa ta isan masa, ko a jahiliya yake, to wannan yana cikin matattu. Wa man ata'a nabiyahu kana min al-muhtadin, wanda ko iba annabinsa yana cikin shiryayyu, Allah ka sa mu cikin su. Mala ya ce hadha hadithun kabirun mashhur. Kai, wannan hadisin babba ne fa a ilimin hadisi, kuma shahararre ne. Wala yu'rafu illa min hadithi Abi al-Qasim, ba a san shi ba in ba ta hadithin Abul Qasim ba, an Abdurrahman ibn al-Mughira ibn Abdurrahman al-Madani, thumma riwayat Ibrahim ibn Hamza az-Zubayri al-Madani anhu, wa huma min kibar ulama ahli al-Madina. Waɗannan malamai biyu da gunsu aka rawaita hadithin, kuma suna cikin manyan malaman hadisi Madina.